Gama shiryawa kenan?
Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, kuma muna kan aya ta 4 zuwa aya ta 7. Da wannan aya ta 4 ta yi magana ne akan tsare farji. Wato mace da namiji duka Allah ya tara su a ciki, kowa ya tsare farjin shi daga barin yin zina. To mun shiga abubuwa da yawa a ciki, har mun kawo sabuba da suke kusanta ɗan adam wajen yin zina. Akwai abubuwa da suke saka zuciya ta ɓaci. Waɗannan abubuwan su ma ya kamata mu ambace su domin ɗan adam ya nisance su wajen yin tunani da su ko kuma saka su a cikin zuciyarsa. Domin idan waɗannan abubuwa sun taru a zuciya, to su ne zuciya take ɓaci. Kuma kamar yadda aka sani, jiki yana ɓaci yana kuma ciwo. Zuciya tana ɓaci, ita ma tana ciwo. Shi yasa Annabi ya ce in ta yi kyawu, to jikin mutum ya yi kyawu, ma'ana halayyarsa ta yi kyawu. Idan ko ta ɓaci, to shi kenan kyawun jikin ba zai yi amfani ba. So kafin mu ɗora akan waɗannan da kuma fassara ita ayar, akwai wato tambayoyi. Tambayoyin ba su da yawa, ina ga ɗaya ma kamar neman addu'a ne. Wai na cewa, assalamu alaikum, ina yi ma malam fatan alkhairi da roƙon Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu na alkhairi, amin. Allah ya ƙara, Allah ya ji kan magabata, malam da dukkan musulmi gabaki ɗaya. Malam, ina mai matuƙar neman addu'an ka da 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Malam, ina fuskantar raunin imani cikin imani na, malam, don Allah a taya ni da addu'a. A mu sha ruwa wato lafiya. Wassalam. Wani lokaci mutane suna yin wani abu sai ya zama kamar ba ita ce hanya ba. Yanzu ya fahimci yana da raunin imani. To in ka buƙaci ba ka da lafiya, to kusan kawai sai ka nemi magani. Ba wani za ka tura ma kuma ka ce to ina jin ba ni da lafiya, amma kai ta addu'a a can sai in warke. Ba haka ake yi ba malam. Mu gaya mu kanmu gaskiya kullum, tunda ka gane menene abin da ya jawo maka raunin imani, sai ka daina shi. Na farko abin da za ka yi kenan, amma kada ka yaudari mutane da cewa wai su ta yin addu'a kuma kai za ka ci gaba da yin aiki. In an taɓa ka, ka ce ai na sa abun addu'a imani na ya dawo, saboda haka zan ci gaba. Da yawa haka suke ɗaukan al'amari. Ya tura a yi masa addu'a, to shi kenan. Hasali yayin da ka fahimci ayyukanka babu imani a ciki, in sata ne ka daina, in zina ce ka daina, in cutar mutane kake ka daina. Kawai kai da Ubangijinka ne, in ka daina shi kenan, kar ma ka sa kowa ya maka addu'ar. Haka ne?
Wala kar ka sa kowa ya maka addu'a, kawai ka daina munanan ayyukan da kake, tunda ka fahimce su. Domin kun ga fa a nan cewa yake yana cikin matsanancin ko raunin imani. Ka fahimci haka, me ya rage maka? Ka fahimta, sai ka daina. To mu kuma idan ka daina, sai ka rubuta mana, "Na daina duk munanan abubuwan da nake yi, to a taya ni addu'a Allah ya tabbatar da ni akan na daina." To kaga wannan shine sai mu samu fagen da za. Amma kana munanan ayyuka, kana kukan rashin imani, kuma baka daina ba. To wannan shine abin da ya kamata na farko, duk wanda ya fahimci yana da matsala ta Ubangiji, to ya yi ƙoƙarin ya gyara alaƙarsa da Ubangiji. Alaƙarsa da Ubangiji shine ya tuba, ya daina waɗannan abubuwa. To sai kuma al'umma su taya shi akan imanin sai ya tabbata. Wannan shine abin da mutane za su yi maka. Amma ba wai kana mummunan aiki kuma mutane shikenan su yi ta abin nan ba. Babu laifi ka nema, amma dai tunda ka gane illar, to ka yi ƙoƙari ka batta. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu kuma shine, a nan ne mahallin cewa a taya ka da addu'a sai ya shigo. Amma kai me kai a kai? Domin ina ganin kila tunda yana da buƙatar raunin imani, misali a ce to wani ne ya tsare shi yana ta dukansa, ina ga ba zai jira sai mun yi addu'a ba, zai gudu. Ko zai ya tura mana cewa, "To malam, ana duka na fa, na ga ku yi addu'a." Ina jin gudu zai yi ko? Kaga ya ɗau mataki kenan da kansa. To sannan sai kuma a ce to mu yi addu'a kada Allah ya sake haɗa shi da irin waɗannan mutanen. Amma yanzu ya gudu. To amma kana yi ma Allah saƙo, tuba ya kamata ka fara, sannan sai ka nema. Ina fatan dai mutane sun fahimci me nake nufi. So irin waɗannan abubuwa haka ya kamata. To Allah Ubangiji ya ƙara mana imani da kai da mu da saura duka gaba ɗaya. Ubangiji ya ƙarfafi imaninmu kuma ya hana mu aikata aikin sabo. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da yamma, ina maka fatan alkhairi. Tambaya na wato akan ni da masu gidana muna aiki, sai muka samu matsala. Zaman da muka yi da su, ina yin bukatuna wato a cikin dukiyarsu, amma ba su sani ba. Amma yanzu na yi nadama, ina son na nemi gafararsu, amma ina tsoron za su wulaƙanta ni. Wato zan yi wa, ina jin za su wulaƙanta ni, wato ko zan yi menene?"
Zan iya.
Ok, zan iya nuna, zan iya suna raye na kimanta, wato mafi na kimanta na yi sadaka da shi, shine nake neman ƙarin bayani. Na gode malam. Ya yi nadama, ya taka mataki na ɗaya daga cikin harkokin ko hanyar tuba, saboda akwai yin nadama kafin ka tuba. Ɗaya ce daga cikin rukunin tuba. Don haka yanzu ya yi ɗaya, saura guda uku. Dama sharuɗa ɗin na tuba ga wadda ya zalunci wasu akan haƙoƙinsu shine ya yi nadama, ɗaya kenan, an gane? Na biyu, ya yi ta'ahud. Abinda ake kira ta'ahud shine alkawari, an gane? Alkawari ba zai sake aikin ba. Na uku shine al'iqla, shine tubuwa daga aikin, wato ya fita daga wannan harkar gaba ɗaya. Na huɗu, raddul huquqil ibad, mayar da haƙoƙin bayi wanda ka zalunce su. To idan kuma an ce abu sharaɗi ne, To in baka zo da sharuɗan fa bai yi ba kenan. Saboda haka sai ka zo da me? Da sharaɗi. Kuma su huquq sun kasu gida kashi su ma huɗu. Ko dai zulmun nasi fi dinihim, ko ka zalunci mutane akan addininsu, shine ka ɗora su akan ƙarya kuma yanzu kana son ka tuba. Misali, ai wani zai yi kira, ya kira mutane akan ɓata, ya san kuma haka ne, to ya zalunce su akan addini. Wannan kuma sai waɗanda suka fito a layin malanta, ko ba kwa ganewa ne? To su yanzu bayan ya yi nadama kuma ya alkawarin ba zai sake ba kuma ya tubu, to yanzu abin da zai yi idan yana sa Allah karɓi tubansa, sai ya samu mutanen da da ya batar, ya musu bayani cewa abin da ya gaya musu nan bata shine illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Kun ga sharadi ya shigo kenan ko? Domin kada ka bar su akan bata kuma kai yanzu ka yi nadama ka bar wancan hali. Na fata an fahimta. Na biyu, zulmun nasi fi abdanihi. Wataƙila ka zalunci mutane ne a cikin jikunansu, ka daki wani, ka cuci wani, ka yi wani ne, yanzu kana son ka tuba. Kila da ko dan wani mukami da ke ne, kullum kana yawo da bulala kana ta dukan mutane babu dalili, yanzu kana son tuba. To bayan ka yi nadama kuma sai ka yi alkawari ba za ka koma ba, sannan ka tubu daga laifin, sannan kuma waɗanda ka daddoka sai ka je ka neme su gafara. Shine na huɗu, shi ma ka cika shi. Ina ga kamar ba kwa gane abin da nake nufi. To sai na uku, wato shine zulmul ibadi fi huquqihim, fi amwalihim. Wato shine ka zalunci mutane akan haƙoƙinsu. Wato shi kuma wannan bayan ka yi nadama, ka yi alkawarin ba za ka koma ba, sannan ka tubu daga laifi, sannan sai ka mayar da haƙoƙi. Hanyar tuba ta uku kenan, masu rataye da haƙoƙi ko? To ta huɗu ita ce zulmun nasi fi a'radihim. Wataƙila aikin ka cin mutunci ne, ka yi rubutu a Facebook ka zagi kowa, ka ɓata kowa, ko ka fito a TikTok ka zagi kowa, kana cin mutuncin kowa. To yanzu sai kai nadama, to ka cika sharaɗi ɗaya. Na biyu sai kai ta'aqqud, wato shine ka yi alkawarin ba za ka koma ba. Na uku, ka tuɓu daga wannan laifi. To sannan na huɗu shine duk wanda ka ciwa mutunci sai ka je ka nemi yafiyarsa. Kuna dai ganewa? To sai na nawa? Na biyar ko? Zulmun nasu fi amwalihim, wanda shi mai maganar, mai tambayar a nan yake, zaluntar mutane akan dukiyarsu. Ka zalunce su saboda amana da suka baka. Na farko ka yi nadama don shi ka rubuta. To na biyu kuma ƙari akan yadda malamai suka ce, to sai kai alkawari ba za ka sake yin irin wannan mu'amalar da wani ba. Na uku sai ka tuɓu daga wannan aikin, shikenan ka yi na ƙarshe. To na huɗu kuma sai ka mayar da kuɗin da ka zalunta. Ina jin da mun amsa tambayar ta ko ina ko? Har ma abin da bai tambaye mu ba mun kawo. Saboda haka da wanda ya cuci mutane a addinin su, da wanda ya cuce su a cikin jikunansu, da wanda kuma ya cuce su akan hankalinsu, shi ma an kawo shi, shine kusan na shida kenan. Ma'ana ƙwaya kake ba wa mutane ka lalata musu hankula, yanzu kana son tuba daga wannan aikin, sai kai nadama, ka yi alkawarin fita daga ba za ka sake yi ba, ka tubu daga wannan aikin, sannan sai ka mayar musu da hankulansu. Ya na ga ka girgiza kai, ba kai ka lalata hankalin ba? To sai ka dawo da hankalin kai. In kuma ba haka ba, Allah zai tambaye ka, domin tubanka har yanzu bai cika ba. Shi yasa masu sai da ƙwaya muna jin tausayin su ƙwarai da gaske, amma ba su gane ba. Duk wanda zai je zalunci mutane ta hanyar samu kuɗi ya haukata 'ya'yan mutane, to yana da matsala. Domin a ka'idar tuba, duk wanda za ka tuba to sai ka mayar masa da haƙƙin zaluntarsa da kai. In dukansa kai, to ka nemi ya In kuɗinsa ka ci, ka nemi ka mayar masa da kuɗinsa. In mutuncinsa ka ci, ka je ka ƙaryata, ka nemi yafiya. An gane? In hankalinsa ka batar, ka dawo masa da hankalinsa. Kaga ko ni yanzu in ka tambaye ni a ina ake samun hankali, zan ce ma ban sani ba, amma dai shari'a ta ce ka dawo da hankali saboda kai ka lalata shi. Ba wani maganan tab, ba tab a ciki. Ai tuba, tuba kawai za a yi mala. To wannan shine ya ce kuma bayan haka, bayan ka mayar da haƙoƙin, sai ka tuba ma Allah kuma, wato domin bayinsa ka cuta. Bayan ka mayar musu da haƙoƙin, to shikenan sai ka abu nan ɗinsu, sannan kai ta roƙon Allah da neman wato rahamarsa. To watakila wani kuma ya sake tambaya, to ai kamar yadda shi mai tambayar ya yi, idan ya mayar za a yi masa wulaƙanci ko? Amma lokacin da yake ɗaukan kayan baya tunanin haka, sai yanzu ne yake tunanin za a yi masa wulaƙanci. To da aje lahira kuma fa? Na? Ko ba kwa ji ne? A to ba za ku yi magana ba? Ai sai ku yi magana ku amsa tambayar. Wai da wannan wulaƙancin na duniya da kuma aje lahira fa? To gara na duniya. Allah ya sauke. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke gane masa sai ya tabbatar da haƙiƙani da gaske ne ba da zato ba, cewa in ya mayar za a wulaƙanta shi. Sai ya tabbatar da wannan. In ya tabbatar da haƙiƙa ba zato yake ba, za a masa wulaƙanci, kuma wulaƙancin zai shafi kila lafiyarsa da mutuncinsa da komai. To shi ne suka ce ya je ya sadaka da abu, Allah ya kaiwa mai abun lada. Nan ma kuma suna da ra'ayi na ɗan Masa'udu, in an je lahira ya ce ya karɓi sadakar shi kenan, in bai karɓa ba a biya shi aikinsa. Eh, sadakar yayi, sadakar yayi. Wannan ma in Allah ya karɓa kenan. In ya karɓa aka ba wa mai kuɗin a lahira, aka ce wannan zaluntar da wane ya maka ne a shago kuna zaune tare, ka yadda ka karɓi wannan sadakar, ya maka sadaka daga duniya, saboda yana jin tsoron idan ya zo. In ya ce a'a bai yadda ba, to shikenan sai a ɗebo daga aikin mutumin a biya ladan sadakar, sai a mayar masa da kayansa. Shi Ubangiji, ina gaya muku ne, baya zalunci ne. Komai da ka sani sai an yi shi daki daki. Yanzu anan ba a yi daki daki ba. To wannan shine wasu malaman suke ganin shikenan idan yana jin tsoron wulakanci, amma ya tabbatar ba da zato ba, dan inda zato ne har yanzu hukuncinsa bai hau kan inda ya kamata ba. Ina jin da mun amsa tambayar ko? To shikenan, malam, karanta mana ayoyin gaba, za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne waɗanda lifurujihim, ga farjojinsu, hafizuna, suke kiyayewa. Ma'ana ba sa yin zina, ba sa saka farjinsu a inda bai dace ba, mazansu da matansu muminai. Illa ala azwajihim, sai dai kadai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu ya mallaka. Fa innahum, su akan waɗannan guda biyun, Ghairu malumin, ba ababen zargi ba ne. Wato kenan Allah ya yarda da wannan. Matarka ce ta aure ko kuma baiwa ce da ka mallaka. Ubangiji ya ce, famanibtagha wara'a zalik, wanda duk ya nemo koma bayan haka, koma bayan mata ko koma bayan baiwa, fa'ula'ika humul adu. Allah ya ce waɗannan su ne masu ta'adda ta hanyar ƙetare doka. Kenan duk wanda ya je ya biya wata buƙata ba ta wannan biyun ba da Allah ya ce, to shi ɗan ta'adda ne a wajen Ubangiji. Ba wai ya je ya zubar da jini ba, tunda yanzu in ka faɗi ta'adda mutane suna kallon waɗancan ne. Bai zubar da jini ba, amma ya yi ta'addanci a kan dokar Allah. Wannan kuwa duk hanyoyin da ka bi, sawa'un ludu kai ko ma ɗigo kika yi, wato liwaɗi kai ko ma ɗigo, ko kuma a'a mutum wasa yake da gaban shi har maniyinsa ya fita, humul adu. Duk waɗannan ana tattara su sai a saka su cikin 'yan ta'addan ƙetare dokokin Ubangiji. To mun yi magana da yawa a jiya, mun yi magana ne akan asbabu qurbi zina, abubuwan da suke sa zina ko kuma ɗan adam ya kusanci yin zina. Allah ya tsare. To wasu abubuwa kuma da suke ɓata zuciyar ɗan adam, asbabu fasadul qalbi, abin da yake sa zuciyar ɗan adam ta ɓaci, ta zama cewa wato tana aikata munanan ayyuka. Wataƙila duk waɗancan abubuwan da muka ambata na asbabu qurbin zina ta zamanto tana aikata su, sai in zuciya ta ɓaci. Shi yasa manzo Allah ya ce zuciya wata tsoka ce a jikin ɗan adam, in ta kyau to shikenan jikin ɗan adam ya yi lafiya wajen bin Allah. Idan ko wannan zuciyar ta ɓaci, to shikenan jikin shi ma wato ya ɓaci. An gane? Abu na farko da yake jawo ɓacin zuciyar ɗan adam ta zama ba za ta ji wa'azi ba, ta ƙeƙashe saboda wasu abubuwa da shi mai zuciyar yake aikatawa suka tattaru suka yi tasiri suka ɓata zuciya. So waɗannan abubuwa suna da sabab. Daga ciki abin da malamai suka ambata, sababi na farko, albu'udu anil haqqi ba'da ma'rifatihi, nesantar gaskiya bayan kasan gaskiyar. Kenan idan da ka nesanci gaskiya amma baka san gaskiyar ba, har yanzu ba zai ɓata maka zuciya ba saboda rashin sani. To amma ka san gaskiya sai ka ƙi binta, ka nesance ta, to ka taka mai kenan? Ka taka abubuwa guda biyu: ka san gaskiyar kuma ka ƙi, kuma ka yi nesa da ita. To wannan yana sa zuciyarka ta samu tsatsa wajen duk abin da za a gaya maka ya shigo ya yi tasiri yana da wahala. Shi yasa yanzu a cikin mun nan misali, sai wayar wani ta faɗi, sai wani ya ɗauka kuma a cigiya, kuma kana ji tukunna tun kafin a zo a ce an yi cigiya, ai ka san dai wayar nan ba taka bace. A gaskiya ka san ba taka bace. To me yasa kai shiru? Yanzu ka nisanci gaskiya, haka ne? Bayan ka san gaskiya sai ka nisanci gaskiya. Har ma kuma sai aka gaya maka, aka ce fa wani ya yadda waya, bari a kira layin, sai kai wuf ka kashe saboda kada kiran ma ya shigo. To kenan me ana samun wannan? To alamar zuciya ta ɓaci. Shi yasa za ka gama wani lokacin wai yanzu ɗan uwanmu ya mutu, muna tare da shi a wannan duniya, ana rayuwa da shi, ya mutu, A masa wanka, a saka masa turare, a saka masa fararen kaya, saboda dai kawai kyakkyawan zato da ake ma inda zai tafi wajen Ubangiji. Kuma a zo a kwantar da shi, a ce a yi ma Allah kirari, sannan a roƙi Allah ya yafe masa. A wannan lahazar ce limamin da yake jan sallah yana cewa mutane su kula da wayoyinsu a wannan lahazar. To ai kai ka san waɗannan zukatan, ko ba a gaya maka ba, ka san sun me, ka san sun ɓaci. Kuma abin da yasa suka ɓaci, nesantar gaskiya bayan sun san gaskiya ya fi muni ƙwarai da gaske. Bayan ka san gaskiya ka nesance ta, kuma ka nemi hanyar da za ka toshe ta. Shi yasa Ubangiji ya ce, falamma zagu azagallahu qulubahum. Da suka karkace, sai na karkatar da zukatan. Sai da suka karkace daga barin gaskiya, sai ni ma na karkatar da zukatan, ba za su karɓi gaskiyar ba. Wani yana daga cikin abin da yake jawo wa mutane sabab na ɓacin zuciya. Shi yasa kullum inda ka riga ka fahimci gaskiyar, to kada ka nisance ta. Duk yadda za a yi kawai ka yi, ka yi kawai, saboda shi ne mafita. Amma take ta bayan ka santa matsala ne. Na biyu daga cikin abin da yake sabbaba zuciya ta ƙe ƙasa shine akulul haram. Mutum ya san wannan kuɗin na haramun ne, amma zai yi dabarbaru ya halatta su da kansa, ba da wajen Ubangiji ba. Saboda da yawa sun san abin da suke samu na mene? Na haram. Ko yanzu misali mutum, kar ka ɗauka ko a nan misali, ko aikin gwamnati kake ko ma menene, shaidan yana zuwa maka da hanyoyi iri daban-daban. Ko a ce ka rubuta abubuwan da ya kamata a saya, sai ka yi ƙarin ka akai. Yanzu zuciya bata gaya maka ƙarin nan da kai ba daidai ba ne ba? Zuciya bata gaya ma ba? A'a, ku bari dai amsa da kansa. Cewa aka zuciya bata gaya maka ba? Hankalinka bai gaya maka ba? Ya gaya maka ko? To shi kaɗai wannan ya isa hujja a kanka, Ubangiji zai kama. Saboda kai da kanka kayi ma kanka cewa wannan fa abin da ka ƙara na ƙarya, ka san ba daidai ba ne. To kuma idan ka ci kuɗin, to ka ci abin da yake haram, zai kuma ɓata maka zuciya. Sai ya zama cewa zuciyar ta karɓa, gobe ma tana so, sai jibi ma tana so, gata ma tana so. Sai ka zama fa a haka kake ta rayuwa, kullum a haka kake rayuwa. Kai ba da wannan ba ba za ka rayu ba, da waɗannan ƙarerayin kake ta bi kuma kake rayuwa a haka, kuma kullum zuciyarka tana ɓaci. Sai ka gaya mun, wani mai wa'azi ne zai zo ya maka wa'azi? Tunda Allahn da ka rubuta daga farko ka san ba daidai ba ne, zuciyarka ta gaya maka, hankalinka ya gaya maka, Ubangiji yana kallon ka. To kuma waye zai zo ya ce maka kaza da kaza? Shi yasa ma kawai watakila wani in ka ji yana maka wa'azi akan haka, ya ce da Allah ku rabu da shi, shi ma bai samu ba ne. Haka za ka faɗa, ce da Allah ku rabu da shi, shi ma bai samu ba ne, da ya samu da ba haka ba ne. To yanzu kaga shi ɗan yanzu yake gaya maka wai duk mutanen duniya irin ka ne, kowa in ya samu wannan damar wai hakan zai. Ƙarya kake yi wallahi. Kai ka san duk mutanen duniya ba za su samu zama irin ka ba. Dole akwai mutanen kirki, ko babu? Dole akwai. Amma ka ce wai shi ma bai samu ba dan ya gaya ma gaskiya, a wannan shaidan ne yake gaya ma haka. To zuciyar ce ta riga ta ɓaci a irin wannan halin. Shi yasa za ka zo kai ta addu'a ba za a amsa ba, saboda irin wannan fa'anna yustajabu lahu ne, ta ina za a amsa? Hadisin Imam Muslim. Na uku, fi'lul ma'asi, Aikata aikin zunubi yana sa zuciya ta lalace. Fa innal ma'asi tu'assiru fil qalb, domin shi zunubi yana tasiri ne a zuciya, ba tasiri yake a gangar jiki ba. Idan ka saba da zunubi, to zuciyarka kaɗai yake kamawa, sai ya tasiri a kanta, saboda ya san zuciyar ita ke sarrafa gabbai. Na haka bai damu da sauran gabbanka ba, kawai ma'asin zai taru ne a zuciya. Idan ya taru a zuciya, sai ya tasiri akan zuciya, to ita kuma zuciyar za ta sarrafa gaban su bita. Shi yasa za ka ga idan zunubi ya yi zunubi ya yi tasiri, to duk faɗakarwar da za a yi da abubuwa za su zamanto ba haka ba. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake da sabbaba ɓacin zuciya, maimaita zunubi kan zunubi ba tare da tuba ba. Yau ka yi, gobe ka sake yi, jibi ka sake, haka. Na huɗu, abin da yake lalata zuciya ta zama ta ƙeƙashe, ta ɓaci, istima'ul muharram, sauraron abin da Allah ya haramta. Wannan ko ta hanyar kunne ko ta hanyar kai magana, duk abin da za ka ji na saɓo ne. Allah ya haramta jin waɗannan kalmomi, kai kuma su kake ji. Malai ce misalul ghina, kamar misalin a ce irin waƙoƙi da kaɗe-kaɗe waɗanda suke ƙunshe da batsa. To idan kana jin su, zuciya za ta ƙeƙashe, za ta ɓaci, ba za ta wa'azantu da wa'azin mai wa'azantuwa ba. Kai ko Allah ne mata wa'azi ra'ayin aini, ba za ta karɓa ba. Ai shine misalin da muka bayar da su. Ga wani an kwantar da shi za a masa sallah, ga wani kuma yana satar waya. Wannan kisan mutuwar ba Allah ne ya wa'azin ba? A to amma kuma ai bai wa'azantar ba. Ka rasa ma wani irin tunani dan adam yake da shi. Yanzu dan uwanka aka kwantar ana masa, ana ta jaje, ana ta roƙon Allah, Allahumma gfirhu, Allahumma gfir lahu, ana ta faɗa, kowa ma faɗa yake, saboda an san akwai danja. Allah yafe masa, Allah yafe masa. Kai kuma a lokacin kake kuru kame da kowa mahaukaci ya ce ka ji wai suna neman gafara, to bari ma mu kutsa. Kai wato a lokacin ma za ka kutsa, ba za ba ruwanka ma da neman gafara. Allah yana ta yin wa'azin ba za ka ji ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke ɓata zuciyar ɗan adam. Abu na biyar, annazrul muharram wa mushahadatul suwar aflam, shine kallon abin da Allah ya haramta. Yana da tasiri, yana ba da gudumawa wajen ɓata zuciyar ɗan adam. Waɗannan cututtuka ne da suke cutar zuciya, ba ciwo irin wadda likita zai baka magani ba, ba shi ake magana ba. Waɗannan cututtukan da muke faɗa, kamar dai likita baya ba da maganin su, saboda zuciyar ne ta cutu, ta ɓaci da rashin imani, kuma ta yi tsatsa da aikata aikin sabo. Ina jin ai ba a zuwa nan a ce to za ga likita, kuma kawai ka je ka ce rubuta maka maganin sabon Allah, kuma a wani kemis za ka siyo? Kusan kamar in yana son wannan, to sai dai ya daina rubuta maganin yanzu, ya kawo maka wa'azi. Da kawai shine kaɗai maganin, a karanta maka Alƙur'ani, a gaya maka bala'o'i da aka tanada akan mai zunubi. Shine abin da ya kamata kawai a yi aiko. Idan ba wannan ba, to babu wani abu. Don haka to yau fa an yi kuskure, abin da wasu suke yi muka yi. Saboda haka kaga kenan waɗannan abubuwa su suke ɓata zuciyar ɗan adam. Don haka daga ciki kallon abin da ya shafi haram yana lalata zuciyar ɗan adam a daidai wannan lokaci. Haka kallon wasu fotunan batsa, Su ma suna ɓata al'amarin zuciyar ɗan adam. Waɗannan duka suna cikin abin da suke ɓata wato zuciyar ɗan adam. Don haka ɗan adam sai ya nisanci waɗannan, sannan zai samu kuɓuta. Abu na shida shi da asdiqa'u su, munanan abokai, wato waɗanda ba su da tunani, wato sai munanan ayyuka, su ne abokanka. Kullum da kai da su ba inda kuke zuwa sai yawon gidajen shaye-shaye, gidajen rawa da mata suke, wuraren sabo. To babu shakka yau da gobe, yau da gobe sai zuciyarka ta lalace. Yasa Allah ya ce al-akhillau ba'dhum li ba'din adu, wato abokai, Ubangiji ya ce sashinsu da sashinsu makiya ne ranar tashin alkiyama. Domin duk wanda ka bi shi akan harkar sabo, to sai kun yi la'anar juna ranar tashin alkiyama. Za ka tsine masa, zai tsine ma. Ka rinka cewa shi ne ya ja ka, shi kuma ya ce ai bayi da ƙarfi a kanka, kai ka bi shi. To tun da wuri ka canza. Na bakwai, al-inhiraf, shine karkacewa daga tsarin Ubangiji, yana sa zuciya ta ɓaci. Duk irin waɗannan abubuwa idan suka tabbata, to suna jawo ɓacin zuciya ma shi ɗan adam. Ka karkata akan rayuwar duniya, banda shargalle da ayyukan sabo, ba abin da ka sa a gaba. Waɗannan suna jawo maka matsala, saboda ita kanta duniya manzo Allah ya ce la'ananniya ce. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Imam Tirmidhi. Duniya manzo Allah ya ce la'ananna ce, kuma abin cikin ta ma la'ananne ne, sai abin da ya shafi ambatan Allah ko abin da ya jibinci wannan al'amarin, ko kuma mai neman ilimi da mai ilmantaswa, su ne ake ganin su cikin alhairi. Wannan taron taro ne na alhairi, taro ne wanda ake masa kyakkyawan zato a wajen Ubangiji, har da mala'iku. Ko da wani ko mai gidansa ya biyo, ba wai ma ya zo don Allah ba ne. Ka san akwai masu bin irin waɗannan guraren, a ai kullum yana wajen tafsiri a guri kaza, to kawai sai ka yi hari, sai ka zo wannan gurin, dalilinsa yanzu kai ma ka zauna kake jin karatu, saboda ka in an tashi kana son ganawa da shi. Ka ga ba don Allah ka zo ba. A da gaske ne ai. To wani hadisin manzo Allah sai yake cewa mala'iku za su kai ƙarar ka wajen Ubangiji. Za su je su ce ma Allah, waɗannan duk da suka tare don Allah an musu rahama, an ba su nutsuwa, amma wannan yatsan sama take nuna, ba kai take nuna ba. Wannan kada ka tsargu ne ai, wannan shi ya biyo mai gidansa ne. Sai Allah ya ce duk ku haɗa da shi. Shi ma yanzu ya shiga rahamar Ubangiji kenan. Shi Allah ai bai da hasada, a mu ne kawai muke da hasada. Yanzu kai in kai za a biya mace a kawai bai da lada, buƙatar ka kenan. To ina Allah ya ce bai yadda ba. Malam ka ji dai tunda ka biyo mai gidanka ma kana da lada. Shi kenan, rahamar Ubangiji kenan. Shi Allah so yake kullum ka shiga rahama, baya son ya azabtar da kai. Na takwas daga cikin abin da yake saka zuciya ta ɓaci shine al-ghafla an zikirillah. Mutum ya rafkana daga barin ambaton Allah. Ma'ana ba ruwanka da tuna Allah, baka karanta Alkur'ani, baka zikirullahi, baka istighfari, baka tasbihi, baka salati, kawai a ɗimauce kake a rayuwa. In ka samu ka ci to shikenan, sai ka kama kuma zagin kowa. Baka tuna Allah sai wani zazzaɓi ya buge ka ko wani abu, ka rinka cewa wayyo Allah. A nan ne kawai kake iya tuna Allah. In ya baka lafiya zaka koma tsiyarka. Wala tuti man aghfalna an dhikrina, kada ka bi wanda ya zamanto ya rafkana, zuciyarsa ta rafkana daga barin tuna. An gane al-ghaflatu an zikrillah, rafkana daga barin ambaton Allah.
Wa tadabburil Qur'an, kuma ka rafkana daga barin lura da Alqur'ani da abin da yake gaya. Wa ta'ammul fi ayatil kauniyya, kuma ka rafkana har yanzu akan dalilai da suke nuna maka Ubangiji a cikin halittun da yayi, su ma baka tunani akan su. Da yawa yanzu dan wani ya ga rana, baya tunanin wata aya ce ta Allah da ya kamata ya bauta ma Allah, ko dan ya ga farin wata, ko kuma dan Allah yana ta zubar da ruwa daga sama. Akwai dalilai na halittu iri daban-daban wadda su karan kansu wa'azi ne ma ɗan adam, in dai kana da zuciya mai tuna Allah, lafiyayyar zuciya. So duk in ka ga waɗannan abubuwa suna iya jan ka ne zuwa ga shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shi wanda yake marafkani za ka samu zuciyarsa ya rafkana daga irin waɗannan. To wanda duk baya tuna ayoyin Allah, baya tadabburi da Alƙur'ani, to wannan babu shakka suna saka lalacewar zuciya da yawa. Kasratul ma'asi, wato yawan zunubi. In an kasa ayyukanka kashi 10, to kashi 7 duk sabon Allah ne, wataƙila uku ne ka samu. Wanda ya zamanto ayyukansa na zunubi sun fi yawa a rayuwa, to ko a ma'aunin Ubangiji zai faɗi, domin wadda zunubinsa suka yi yawa suka rinjayi kyawawansa, wuta Allah ya ce zai tafi. Saboda haka kada zunubanka su zamanto su suka fi yawa akan alhairinka. To waɗannan zunuban za su rinjayi zuciyarka ta ci gaba da aikata munanan ayyuka har sai ta ɓaci, ta fanɗare ma Ubangiji. Na 10 shine at-tafriqu fil fara'id wa intihakil muharramat. Wannan shi ma illa ce wanda take sa zuciya ta zamanto cewa tana samun ɓaci, ta yi nesa da Ubangiji. Shine kasala ko jinkiri ko ragewa daga farillan da Allah ya ɗora maka. Baka sallah da rana saboda kana neman kuɗi ko kana mitin ko kana wani abunka, za ka tara su ne sai da daddare ka yi ma Allah. Ana samun irin wannan. To zuciya za ta ƙeƙashe. Ranar da baka da aikin ma sai ka gaba za ka yi sallah ba, don zai zame maka jiki, kullum haɗa sallah za ka yi ta yi. To wannan illa ce a cikin rayuwarka. Sannan kuma wani abu da yake shine wantihakul muharramat, ka zamanto abin da Allah ya haramta kai baka ganin sa da girma. Zunubi ne amma sai ka aikata shi kana dariya. To alamar zuciya ta ɓaci kuma ta ƙeƙashe. Tunda yanzu saba ma Allah kake kana dariya, kai lokacin da ake saba maka ba ka san ayi dariya wataƙila, amma kana saban Allah kuma kana dariya. So Allah yana jin zafi, kai kuma kana masa dariya, kuma saban kai. Domin Allah ya kira zunubi da asau saboda in ana yin sa yana nuna ma Ubangiji, Allah baya so. To kuma gashi kana saban kuma kana dariya, kamar bayan mun saba maka kuma bari mu maka dariya. Wannan illa ce wanda yake ɓata zuciyar ɗan adam. Sa'annan wani abu da yake illa ya ɓata zuciya shine al-ishtighal bid-dunya wal inhimak fi talabiha wal munafasatiha. Ɗan adam ya shagaltu duniya, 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 kullum ita ce, sannan kuma sai ya nitse wajen neman ta, yana sabawa da kowa akan duniya. Akwai wasu mutane an ce in kana son sabawa da su, taba kuɗin su ko kuma kai musu wani abu. Shi kullum akan duniya za a yi fushi da shi, a yi bala'i, zai saba da kowa. Wasu har da iyayensu suna sabawa, wani har ƙoshi zai sabawa inda ya taɓa masa kaya, saboda ya kamu da son duniya fiye da yadda kake gani. To wannan yana saka ɓacin zuciya, sai ka rasa ayyuka nagartattu. Na 12 shine ɗulul amal wa tamanni, dogon buri. Mutum ya ta burin abin da ba samunsa zai yi ba, ko kuma lokacinsa bai yi ba, amma kana ta buri. Wannan burin zai kashe maka watakila alaƙarka da Ubangiji, ya saka ka yin wasu abubuwa da ba su dace ba don cimma burinka a gaba. Dogon buri haka yake.
Tamanni shine kullum burin samun abin da ba zai samu ba, kuma kana burinsa sai ya samu. Wahalar da kanka kake. Lokacin abu bai yi ba kana ta abu na ɗin shi. Kamar yanzu ana ta shirye-shiryen 2027 ko? Na? To, za ka samu yanzu haka wani akan 2027 sai ya faɗa da kowa. Ai ta rigima da shi. Shi kuma bai samu garanti ba daga Ubangiji zai kai 2027 ɗin ma tukunna. Ba yi da wannan garanti. Da ka bari ma shekarar ta zo watakila ko? To amma ba ta zo ba kana faɗa da kowa akan wani buri na tamanni. Tulul amal, dogon buri kenan. Na 13 da yake lalata zuciya shi ne at-tawassu'ul mazmum fil mubahat. Wato faɗaɗawa, ka faɗaɗa abu ya wuce har iyaka a cikin abubuwan da ake zargi a kansu, amma al'asulu abubuwan halal ne, shi ma na lalata zuciya. Ko an gane wannan? To yanzu misali in an zo shan ruwa, za ga teburin wani mutum shi kaɗai yana da kulolin abinci da ba za su kasa biyar ko shida ba. Amma al'asulu abincin da yake ciki ba dama ka ce haramun ne. Amma wannan almubazzarancin sai ya yi tasiri a zuciya. Yana jawo ɓacin zuciya, domin da za ka kasa su kashi uku, ka kyautar da kula guda huɗu, in ya ga dama in za ka iya cinye biyu ka cinye. Amma ka yi tawassu'i ne, ka yalwata, ka wuce iyaka, ka yi almubazzaranci, ma'ana ka wuce ƙimar ma da yake buƙatar ka. To wannan shi kaɗai yana jawo ɓacin zuciya. Domin ai Ubangiji cewa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha banda israfi, saboda innahu la yuhibbul musrifin, baya son masu israfi. To tunda ko Allah baya son ka, to ai ka gamu da matsala. So wannan shi kadai yana da abun nan. Za ga ko shekaru 2 nan baya an nuna mana wani yaro yana karyawa da 30,000 da wani abu da safe. Ɗan gidan wani mai hali ne. 30,000 fa malam, karyawarsa da safe. Yanzu kai watakila 1,000 ma ta ishe ka karyawa watakila ko? To yanzu 30,000 da an samu irin ka irin ka masu karyawa da 1,000 aka ba su 29,000. Ai da abin da Allah zai ajiye masa yana da yawa. To ka san wannan manya ne, kuma 'ya'yan manya ne. Kuma shi ma kansa ba in ka tambaye shi aikinsa, don mun yi ta tambaya kai me ne aikinka, sai zama kawai ɗan gidan wane ne shi. Kawai iyakacin aikinsa kenan, ɗan gidan wane ne. Ba yi da aiki. Ana samun irin waɗannan masu kamar hauka haka. A to mai hankali zai wannan? Ka je kai ta tara ma kanka bala'i, kana sato kuɗi saboda 'ya'yanka su ji daɗi. Kuɗin da ba naka ba. Ai kai mahaukaci ne. Ba haka ba ne? Mutumin da zai tara ma kansa hisabi a lahira ya kasa gane, kuma yana jin tsoron EFCC a nan, wanda su aikinsu ma daga duniya ya tsaya, su ma kawai an je binciken su za a yi fa. To Allah ina ruwansa da EFCC kake inda kai zalunci, ko a abuwa kake ma, in dai za ka yi zalunci kai ma fayil ɗinka yana can, mala'iku za su duba yadda kake bi ana kana ta bincike, kai ma za a yi maka wannan. Kawai a babban abin da zai kuɓutar da kai shine kai gaskiya. Amma ina ruwan Allah da ka iso lahira da kai dan EFCC ne? A ka zalunci mutane ka zo, shikenan kawai za a maka hisabi, ka zo da daidai shikenan wuce, ai ba wani abu a ciki. To amma dai babu mutumin da yake kamar tababbe wadda ka shekara ko 60 kana neman ritaya ko wani abu mai kama da haka, amma da wannan halin kake ta cuta wai kada 'ya'yanka su wahala, baka rubuta musu arziki ba. Allah shi ke rubuta arziki tun suna cikin uwansu an rubuta. In dai gadarar ka wannan ne, to in Allah bai rubuta musu arziki ba, ba za su yi arziki ba. Kuma in Allah ya rubuta musu wahala, sai sun yi wahala. Domin abin da yake faruwa, sai Allah ya karɓe ka ya kuma bar su.
Kuma ma gurbin da kai da a ofis ɗin sai a manta da gurbin ka yanzu. Yanzu waɗanda suke mulki a yanzu, fayil ɗin mutane nawa suka manta? Ai 'ya'yansu suna nan a raye kuma ba a taimakon su. Ko? Yanzu akwai waɗanda suka yi shugabanci a ƙasar nan, sun mutu suna lahira. Haka ne? Matansu da 'ya'yansu suna nan. Ana musu abin da da ake yi? Ba a ma tuno su watakila. Watakila kuma za ka samu yanzu 'ya'yan da matar duk rayuwar wahala suke, ba a ma kula da su. Akwai waɗanda sun yi hidima a ƙasar, yanzu suna nan, gidansu ya dawo gidan matalauta. Amma watakila lokacin da suke raye sun yi ta ɗauka ma kansu hisabin da ba za su iya ɗauka ba suka tafi. So kai tun da yake Allah ya sa da sauran hankalinka, to ka hankalta, kar ka yadda wai dan 'ya'yanka za ka yi sata. Arzikinsu daban Allah ya rubuta musu. In ya rubuta musu shikenan. Sai kai ta wancan wane ne, Abdulaziz ne ko wane daga cikin magabata waɗanda suka biyo baya, Umar bin Abdulaziz, wanda aka zo ana ce masa gwamnati ta yi kusan karewa. Gaya masa fa ake, wai lokacinsa ya yi kusan karewa, gwamnati ta yi kusan karewa, saboda haka yanzu abin da za a yi, ka yi ƙoƙari 'ya'yankan nan duk ka sama musu abin da za a yi, a daɗe ba musu. Ya ce, a ba Allah kuke nufi ba. Ya ce in salihai ne, Allahu ya tawaffa ya tawalla salihin. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Ya ce in 'ya'yana salihai ne, to Allah zai jibinci salihancin su, shi zai musu abin da zai musu. Amma in ɗauki wani abu daga baitul mali in ba su, haramu, ba zai yi ba. Ni zan je wajen Allah, Allah ya tambaye ni, su suna nan suna jin daɗi. To yanzu kaga wasu suna shirin tashi, gwamnati ta yi kusan karewa, ba mu san su kuma abin da za su shuka ba. Ni dai ban ce da kai ake ba, kawai magana nake wallahi. Saboda haka ba a san abin da za a yi ba. To amma shi da ya yarda da Allah, ya ce ya tawalla salihin, bayan ya mutu bai musu wannan abun ba, su ne suke zuwa da abin da Allah ya jibince su da neman da suka yi, su suka zamanto za su ɗaura raƙumi da kayan hawansa da komai kuma su yi kyauta da shi. Don ba mota a lokacin, watakila da yanzu ne a ce suna kyautar mota. Mala, in ka tsaya ma Allah shikenan. Amma dan ƴaƴanka bari kai sata? A wala, za ka je wajen Allah, za ka karɓi hisabi cikakke, cikakken hisabi za ka karɓa. Sannan su kuma suna nan suna kecere ne a bayan ƙasa. Kuma in Allah bai rubuta musu arziki ba, duk za su yi wannan abin ya ƙare kuma su dawo ba labarinsu. Yanzu da yawa 'ya'yan gidan wasu shugabannin ba labarinsu, ko labarinsu ba a yi a ƙasa. Akwai 'ya'yan gwamnoni da yawa ba a jin labarinsu yanzu, babu su. So inda wannan shine zai sa ka yi sata don ka musu gwaninta, to in Allah bai rubuta arziki ba, kawai ka yi haƙuri. So abi Allah dai kawai shine magana. Ana cewa lokaci ya karato ko? To shikenan, dole dai nan za mu aje, sai kuma haɗuwa ta gaba. Waɗannan cututtuka da muka ambata, duk malamai sun ce suna da magani. Domin ɗazu mun ce ai kamar likita baya ba da irin waɗannan magungunan ko? To akwai magani, ban sani ba ko ana son a sha magani. In ba a so, tunda mun faɗi cuta, sai mu gaba. Ko a kawo magani? To shikenan, malam ya ce mana lokaci yayi, don haka dole ma mu bar su sai wani lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wata baiwar Allah da kawo Qur'ani sadaka, ta ce ta yau shekara sai da suwa ta so a sa ta addu'a, Allah ya yafe mata.
To Allah ya yafe mata.
Wani shi ma bawan Qur'ani guda biyu, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, da yake neman mata addu'a, Allah ita ma ta kanta ya yafe mata.
To Allah Ubangiji ya yafe musu.
Akwai wanda bawan Allah ya ce 3,000 a ba marayu, bafanin sai ke nema addu'a dai ya Da ciwon shuga yake masu addu'a Allah ba su lafiya, shi kuma na neman aiki a Canada.
Allah Ubangiji ya warkar da su ya kuma ba da aiki.
Wannan ya ce da ni malamin da kwada ba shi ya sa sakamako shi ya same shi na neman malam da yan wasa shi addu'a, baya iya bacci.
Ai ba zai yi ba.
Malam ya taimaka masa in akwai addu'a da zai na yi don ya samu biya wannan bashi ɗin, kuma Allah ya bashi mafita biya wannan bashi da yake damunsa da sauran mutane Islam.
To alhamdulillah, lallai bashi musifa ne. Amma ka roƙi Allah, ka yi ta addu'a. A'a, ya karanta Alƙur'ani, ya tawassuli, sauran ya jira in karatunmu ya zo ma bayyana. Amma a wannan wata ɗin komai da ka sani ana tawassuli da ayyukan da kake, ka gaya ma Allah, ba sai ka jira wata addu'a ta daban ba tukuna. Wannan ita ne abin da za ka yi daga ɗaukan azumin ka har zuwa shan ruwa, har zuwa wani azumin ya sake kewayewa, duk lokaci ne na addu'a. Kuma kamar yadda ka nema mu ma mu taya ka, sai mu taya ka da yin addu'ar. Duk wani aiki da ka sani wanda za ka yi shi yana ka yi tawassuli da shi, Allah Ubangiji ya biya maka bashi, ka yi ƙoƙari ka ga wannan. Allah Ubangiji ya amsa, Allah ya biya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji, mutane suna nan ciki da waje, muna roƙonka ya Allah, kowa da bukatarsa ta alheri, Allah ka biya masa. Wannan bawan Allah da ake bin sa bashi, da shi da ire-iren su waɗanda suke damuwa da bashin da yake kansu, Allah ka biya musu. Allah ka biya musu. Allah ka sabbaba hanyar da za su bi su fita cikin wannan bashi. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka ba mu lafiya, ka tsare mana wato imaninmu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da wannan azumi da abubuwan da muke yi, Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka jihar mu nan ka ba ta zaman lafiya kuma ka zaunar da mu lafiya. Masu tayar mana da fitina, muna roƙonka ya Allah, in za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah Ubangiji kai maganin su ya Allah. Kasar mu Najeriya, muna roƙonka ya Allah, kai mata agaji. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka ya Allah. Ubangiji, mun kawo ta gare ka ya Allah, ka taimake mu, ka sanya mana mafita ya Allah da gaggawa. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka aljanna, muna roƙonka aljanna, Allah muna roƙonka aljanna. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta. Muna roƙonka ya Allah, ka kyautata halayyar mu ya Allah, da dukkan musulmi inda suke ya Allah, ka kyautata halinsu ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.